Sa'a da aka yi ta gefen ilimi a jihar Zamfara na farko, duk bai fi zaɓen wanda Bature ya kira educationist daga grassroots, malamin makaranta tun daga primary har secondary school, har ya ɗaga daga inda yake, ya ƙara aiki kacokam a jiha, ya ƙetara ya kai UBEC ta ƙasa, Universal Basic Education. Ina nuhin yin Malam Wadatau Madawaki a matsayin kwamishina na Ministry for Education, Science and Technology a jihar Zamfara ba hasara ba ce, riba ce.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a wannan kafa ta yanar gizo, tasha ta yayi kuma tasha ta zamani, tasha wadda take kawo muku shirarruwa na musamman. Kuma kamar yadda kuka sani dai, yanzu haka kai tsaye muna ta ansa baƙuncin comrade activist Ahmad Adamu Zabarma. Ranka ya daɗe, you are welcome, you are most welcome for this special program of today.
Thank you so much. Malam Yusuf.
Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni da zan jagoranci wannan shiri. Kuma za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, da kuma mai neman mu tallata mata hajar shi a duk inda yake a faɗin duniya, zai iya garzayowa a wannan titi na bypass da ke nan Gusau, jihar Zamfara, opposite ofishin Sanin Jaji ko kuma junction na Tsauni ko kuma gidan mai na Rahim da ke bypass, opposite wata makaranta da ake ce ma Smart School. Don haka sai kun zo, kuma insha Allah za mu tallata muku hajojinku kamar yadda kuka sani a kowane lokaci. Ranka yadda ya gashi ka shigo a wannan ɗakin namu, kasancewar na san duk inda ka kwakwasa mana ƙofa, to mun san ƙila akwai wani saƙo da kake so ka isar, ko kuma akwai wani fashin baƙi da kake so ka isar. Ranka yadda mun ga kana maimai da baki tun da ka shigo, shin taɓa ka ne an ka yi ko ne wani? To shine muke son mu sani, mai kallon mu da sauraron mu ya san cewa menene. Bismillah, saboda yau babu tambaya, za mu ban ma floor sai da kai so, kuma mun san zaka isar da sako kamar yadda dokan Najeriya, saboda mun san kana tafiya objectively ne. Bismillah, over to you, sir.
Malam Yusuf, masu kallon mu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Da farko kafin in je cikin abun da ya kawo ni gadan-gadan, zan yi ɗau tsokaci kaɗan na shinhiɗa sunana. An kace nau, an fara da na mahaifi, an je ga na kakana, kamar da na saba jero su. Cikakken sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma Gusau. Da farko Malam Yusuf da masu kallon mu, abin da ya kawo ni nan shine kamar yadda yake, kamar yadda aka saba ji na, kamar yadda na hudi, kamar yadda abubuwan ke tafiya a koda yaushe zan yi magana, kasancewa ta an activist, independent analyst, wanda yake ina hasashe na abubuwan da ke zuwa su dawo kan yanayin siyasa da ake ciki a wannan ƙasa gabaki ɗaya. Da farko ina son masu kallon mu su sani cewa mun shigo gabar da gwamnatin jihar Zamfara da sauran jihohi 35 da ta President Bola Ahmed Tinubu suna gab da cika shekara 2 a kan karagar mulki daga zaɓen da an kai musu na May 29, 2023. A koda yaushe ya kamata mu duba mu gani, shin waɗanda muka zaɓa menene suka yi muna? Shin ina suke da gyara? Shin me ya kamata a yi musu tuni kan shi? Saboda duk sadda kake tafiya ga al'amura ya kasance baka waiwayawa baya kaga abin da an kai daidai, baka waiwayawa baya kaga inda kurakurai sun ka shiga, to a koda yaushe za mu yi ta tafiya ne akan kuskure, saboda ra'ayi yakan shiga gaban abin da a al'amarin gaskiya, wanda yake ni a koda yaushe ina ƙarƙarin kauce mishi. Yadda aka yi sanni objectively nake tafiya, ina nan yadda na fara da ikon wanda ya yi ni ya yi ku duka da ni baki ɗaya, ba zan kauce ga wannan gaba ba. Abu na farko, cikin wannan shirye-shirye da aka yi buki na May 29, ban leƙa sauran jihohi ba don ba can nake ba, ban leƙa ga hurumin na shugaban ƙasa ba don ba magana ƙasa ake yi gaba ɗaya ba, amma in lokaci ya bamu ga iya abin da na sani, in aka koma can Zan iya fassara abubuwan da na sani daidai ta fahimta, wanda yake kuma ba na tilasta ma masu kallo ba su yadda da ni, amma in suka auna ga sikeli na adalci, inda na yi daidai za su iya ɗauka. Kuma dukkan mutum ɗan tara ne, bai cika goma ba, akwai inda za a same ni ga kalamai na kurakurai, wannan ana iya yahe ma juna. Abu na farko, cikin wannan gwamnatin da aka zaɓi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara daga May 29, 2023, zan ɗauki aspect na scorecard, zan yi amfani da wannan dama in taɓa gefen da ya shafe ni, inda nan kwanon abinci na yake, inda nan na ƙware, inda nan nake rawa da bazata. An ce ɗan bori baya kallon bori, don haka duk abin da an kai ma ilimi na ci gaba, ya Allah gwamna ya mishi, ya Allah wani wasu jama'a ɗaiɗaiku suka yi, ko kuma in ma a ce ƙungiya ce yan ji ko menene, ya kamata in an kai abun a yaba in fito in ce ta gefen ilimi an gode. Dalilai na su ne: na farko, akwai ma'aikata da ke ta tarayya, Malam Yusuf, wadda ake kira TETFund, cikakken ma'anarta Tertiary Education Trust Fund. Wannan ma'aikata ita ke kula da ma'aikatu na gaba ga secondary school ta alkar gini na structures, ma'ana ga makaranta, ko classroom ne, ko hostel ne, ko halls ne, ko menene ma da sauransu, skills acquisition center da duk abubuwan da ake yi na makaranta, ya hada da littafan da ake sowa na library, su journals, su me, duk gaba ɗaya wannan TETFund na bada kuɗi duk shekara. Takaitaccen magana, wannan shekarar da muke ciki TETFund ta raba ma ma'aikatu kuɗaɗe, ma'ana kowace polytechnic wannan allocation da aka bayar na bana ta karɓi naira miliyan 1,100 da miliyan 900. Na ɗaya kenan. Kowace College of Education ta Najeriya, both state da ta federal, ta karɓi naira biliyan 2,000 da miliyan 100. Kowace university ta karɓi naira biliyan 2 da miliyan 800.
Kowace?
Kowace. To da an kai tsari sai aka ce bana cikin kuɗaɗen da aka bayar babu tsari na sabon gini, amma a yi renovating dilapidated structures, ma'ana gininnukan da sun ka samu matsala. Shi abin da an ka bayar ta gehen gini. Kuɗin littafai suna nan. Staff training development, akwai unit ɗin da ake kira STDO, Staff Training Development, Academic Staff Training Development, sorry, ASTDO, wanda shi ke kula da tura malamai zuwa makarantu su samu masters, su samu PhD. Through there ana zuwa conference, ana zuwa workshop da sauransu. Su ma nan kuɗaɗe ne, haka ake kakace kakacen kuɗaɗen. Amma gani da ido ya kore ka ji an faɗa maka. Kasancewa ta activist, na ga ya kamata in yi bincike na kwakwaf, wanda in na faɗi wanda ke kallon mu in ya je bincika zai ga haka. Ta ƙarƙashin jagorancin Honorable Malam Wadatau Madawaki a matsayin kwamishina na Ministry of Science, I mean Ministry of Education, Science and Technology, yayi setting committee, visitation panel, wanda yake wannan visitation panel zaƙulo masana na ƙwarai, professors na academics, doctors na academics, ba na cikin bracket ba, waɗanda suna kan aikin, suka zagaya manyan makarantu da a cikin jihar nan, suka fitar da abin da ake kira white paper. White paper ɗin nan ta bayyana da ina da ina matsala take. Aka gano makarantun nan akwai waɗanda ba su da abin da ake kira road network, babu hanyoyi cikinsu, saboda ga tsari na TETFund babu kuɗin cewa ka gina hanya ciki. Aka ce number one. Number two, aka gano wasu makarantu suna da ƙarancin malamai da supporting staff, aka yi taking note. Number three, aka gano structures inda TETFund take yi akwai buƙatar gwamnatin jiha ta shigo. Tun daga an kai jihar Zamfara aka fara harkar TETFund, ba a samu gwamna da ya ce bari in tashi in yi aiki da influence ina na zama gwamna in je TETFund, bayan normal intervention in nemo special intervention, wanda daga cikin special intervention akwai katanga da na gani na shaida ba ƙarya. Ko yanzu kabbi za ka Sakkwato ko Mahara ka yi parking COE Maru, za ka ga security fence an zagaye makarantar nan da ita, special intervention. Na ɗaya kenan. A Abdu Gusau, inda ya kasance ba wani ya faɗa min ba, gani na yi, saboda ina visiting lecturing da su tsawon shekara 11, na gani na shaida cikin Abdu Gusau Polytechnic ƙarƙashin gwamnatin jiha Ta wannan report ɗin da aka bayar na visitation panel, an gina ɗakunan kwana wuraren mata, an yi sauran abubuwa waɗanda gwamnati ta yi su ba ta federal government ba, ba TETFund ba, a'a, through wannan visitation panel da suka yi recommending kuma aka yi. The same thing da na bincika a irin COE Maru, sun ce suna da shortage na security. Aka ɗauki ƙari kusan ƙwara 70 da sauran supporting staff, waɗanda yake 80% na waɗanda an ka ɗauka 'yan cikin garin Maru ne. With this ya yi boosting economy na cikin garin, wanda yake kuma taimako ne. Na biyu kenan. Abu na uku, through wannan gwamnatin daga ci yanzu, Abdu Gusau, all I believe is anytime from now su ma za su samu wannan road network ɗin da su da duk makarantun da a cikin jiha waɗanda mallakar jiha ce na gaba ga secondary school. So in ka duba waɗannan abubuwa a gehen ilimi, wani abu ne is a plus. The same thing.
Amma kai honorable, kafin ka ci gaba, kana ganin wasu ba za su kalli cewa a matsayinka activist ba kuma comrade, kamar ka zo ka yabi gwamnati ne ko kuma ka yabi wannan ma'aikata kawai?
Eh to, a Malam Yusuf, kamar shi hida shiri da na yi tun farko, ba na zo nan ba ne on personal capacity na zama na Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma. Na zo ne a matsayin activist wanda in tabbatar da abin da na gani, kuma in ni kwaɗi, wanda ya gani ko ya saurara, in kana son ka tabbata, ka yi balancing, ka tai wuraren da na kwaɗi da abubuwan da na kwaɗi. In ka samu ƙarya daga ran nan, duk sanda nan maka magana, kada ka sake yarda da ni. Wannan kenan. Abu na gaba, total renovation na makarantu ƙarƙashin the same Ministry of Education, Science and Technology. An yi renovating over 400 makarantu, fully equipped da sauran abubuwa. Go to Zakas, under the same Ministry of Education, Science and Technology. Zakas is up to standard, wanda yake ba wai Zakas ɗaya ta zanna nan ba yanzu. University ka cokam ka ɗauko ta ka aje ta, ta isa ta zanna Zakas. Malam Yusuf, alhamdulillahi, we have the exposure, both local and international. I was opportune in kasance a United Kingdom under the same my prestigious university a Wolverhampton, and I have visited duka part na UK ɗin nan. I went to Scotland, I went to Northern Ireland, I went to Wales, London itself, I covered everywhere, saboda ni na san dan talaka ne, Allah ya bani opportunity na tahi. To kafin in dawo, bari in shaidan ma kaina abubuwan da a can. Many university a UK, wanda zai saurare ni kuma he is opportune to be there, ya sani ba su da wannan large land din ma da za su abubuwan da ake yi. Mu muna da abundant land. To su in ka duba, small structure ce haka, yawanci wurare za a keɓe, amma nan wurin an zo an yi equipping, an sa komi standard. The same under ministry. Mai kallo na yau, in gobe gari ya waye ko kuma an jima kaɗan, in kana ganin dare bai maka ba, ka leƙa a Science Gusau ka gani, is up to standard. All these things, in aka ce maka structure ta yi cimma requirement ɗin da ake buƙata, za a samu abin da ake kira conducive atmosphere for teaching and learning, ma'ana yanayi mai kyau na karatu da karantarwa. Bai yiwuwa kana cikin ɗaki kana karantarwa a ce ceiling ya zazzaɓo zai faɗo, kaga akwai matsala. Bai yiwuwa a ce ka zo ka shiga cikin aji, ƙofar gaba ɗaya ta je ta dawo, ko kuma in iska ya buga ta kaɗa, akwai matsala. Windows a ce iska na penetrating yana shiga ciki, akwai matsala. So waɗannan abubuwan da aka yi gehen education is a plus. Sannan kuma tarihi ba zai mance Malam Wadatau Madawaki ba a tsaman shi kwamishina na Education, Science and Technology. Waɗannan da sauran abubuwan da za su biyo baya, daidai inda idanuna suka kai, ba zan fasa ba, zan faɗi kuma da ikon Allah in na faɗi kamar yadda na ce, mutum na iya zuwa ya tabbatar da abin da na faɗi ko gaskiya ne ko kuma ra'ayina nake bi. Wannan kenan. Ba zan iya kammala abubuwan ba gabaki ɗaya saboda lokaci ba zai ba mu ba, zan ɗan kakkatsa su ne. Muna cikin gabat murnar cika shekara 2 ta gwamnatin siyasa da na Zamfara da ƙasa gabaki ɗaya. Abu na biyu wanda nake son mai kallon mu ya tabbata, duka Zamfara gabaki ɗaya da muke da local government 14, da muke da ward 147, da muke da masarauta 17, emirate emirate daban-daban, zan faɗi kuma babu tuntuɓen leɓo. In wanda ya gani ya cadda haka na faɗi, to yana iya sake bincike. Tarihi na siyasa ga ceton al'umma Ba gwamnatin ga yake ciki ba, ya yi gwamna, yau ana cikin gaba ta biyu da ƙara gwamna. Ma'ana His Excellency the former governor na Zamfara State, distinguished Senator Abdul Aziz Yari Abubakar, ga maganar ceton rayuwar mutane, azumi tun da ya sauka daga 2.5 billion zuwa 3 billion, 3.5 billion, bana an kai an raba welfare Ramadan package ga mutanen jihar Zamfara na 4.5 billion naira. Ko hasidun iza hasadun ya san yayi relieving rayukan mutane. Wannan no two way about it, haka yake. Ba da daɗewa ba in an samu error inda ya fito sanda yana gwamna ba a yi haka nan ba, to yanzu an gyara kuma an ɗauki abin da ya kamata a yi. An yi establishing unit na scholarship ƙarƙashin jagorancin former Senator Tijjani Odi. Sun zagaya 14 local government, ɗalibi 3,000 waɗanda yake full scholarship aka biya musu ga duk inda kake karatu, haɗa da university ce, polytechnic, colleges of education, wanda an biya kuɗaɗen nan hands down. Na biyu, babu watan da ba a ba su stipends, allowances. Wannan in ka duba an yi relieving uwaye yadda rayuwa ta zama too critical, ta mace, yanzu an ɗauki karatun ɗanka ana biya mishi. Wannan is another milestone wanda ba za mu iya mance shi ba. Duk sanda zai sauka a jirgi, zai sauka Sokoto, motoci za su haɗu, za a je a taro shi. Duk wacce mota ana iya cewa duk ɗan mahalukin da a ciki ₦20,000 an biya kuɗin motoci. So wannan abubuwan masu kyau ne, amma shawara wadda ita an mafi a'ala, da ya zo yau a taro shi ya ba da wannan 20-20 ga kuɗaɗen da yake bawa, ni ban ce kuskure ba ne, a'a, why not a yi identifying yaran nan matasa da ka bi, if sana'a kihi kaka iya yi, a nemi maimakon 20,000 a baka 200 lokaci guda, ka tai ka gwada ka gani ko kana iya mafita kanka. Ba na ce kada a ba su kuɗi ba, amma ya kamata a aza su ga turba wadda at least suna iya dogara ga kansu har wasu su dogara gare su. Kada mai kallon mu ya ce na yi condemning ba da kuɗi, point of correction, amma ni shawara ce na baya ta ɗai kenan. Na biyu, yadda yake da waɗanga welfare package ɗin, Marafan Sokoto Allah ya taimake shi da al'amari guda, ba Zamfara ba, Najeriya yanzu figure ne na siyasa tun daga sama har ƙasa, babu wanda bai iya saurare shi. Shin ba zai yi amfani da dama ce ba, ɗiyan talakawa da suka ƙare karatu digiri daban-daban na kowane gehe, ya yi amfani da wannan damar a samun musu aiki gurabe masu kyau wanda yake za su zo su ɗaga gidajensu, su ɗaga wanda zai shahe su, su ɗaga? Abin da yasa na kawo wannan maganar, akwai cikin tafiyar su waɗanda suna da waɗannan credit ɗin. Yanzu bari in juya da kai ko in juya da mai kallon mu a gefen Ƙauren Namoda. Tarihi na siyasa a Zamfara ba zai taɓa kammala ba babu Tijjani Odi, saboda Tijjani Odi a alhamdulillahi wuri guda nake aiki da ɗaya daga cikin matan shi, Malama ko Hajiya Halima. An aurar da ɗaya guda biyu nata ba da daɗewa ba. Yaran da ya kai wurare daban-daban, haka yaro zai bugu waya yana daga inda yake, zan sai kaza. Haka yaro zai bugu waya da yana daga inda yake, Jaiz, Karma, King City, ina ɗakunan da annan an dama kiya. Haka yaro zai bugu waya ya ce duk abin da za a ci na ɗauke. Haka yaro za su bugu waya, ɗan ka daɗe na yi missing account, bababam bababam. Haka sun kai ta sauka ya da kasan ruwan August. Wannan ba komi ba ne saboda ya yi Ba tare da ya nema ba.
Ba tare da kuma ya nema ba.
So to an extent ya ƙara hidimar yaren nan, irin yaren da ya dasa su sun kai. The same tarihi na siyasa ga ɗaga darajar gidaje, ga kai ma'aikamin matasa ga ayyuka na ƙwarai, ba zai mance da Honorable Aminu Sanin Jaji ba. Forget about welfare ta siyasa. Aminu Sanin Jaji go to DSS. Shi yasa in ya fito ga gari kaga DSS sun kwararo da gudu, zaka ɗauka kamar wani sabon shugaban ƙasa ya zo. Why? Because ya ɗaga darajar su, ya kai su wurare, ya gina rayukansu. Ba DSS ba, duka wani aspect da ka sani na aiki, babu inda Honorable Sanin Jaji bai da ginshiki. Ka fahimce ni? Kaji kwara biyu kenan ko? The same thing in ka ƙetaro ka dawo a Central. Tarihi ƙarya ne a ce yana mance Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa Marakan Gusau, CONFFR. Are you getting me? Ba zai mance shi ba. Why? Because in ka duba da wani civil defense, in ka duba je ga custom, in ka duba je ga aikin police, in ka duba go to refinery, in ka duba go to duk wata sector da ka sani, wurin ƙwarai mai rai babu inda bai yi da shi ba. So ga waɗannan abubuwa nake cewa ya kamata siyasar Zamfara ka cokam ta juya.
Abu Magaji shi ma.
Abu Magaji ya yi permanent secretary. Abu Magaji ya ceci mutane da dama. Ɗaya daga cikin abin da zan iya tunawa ma na Abu Magaji, lokacin da yana permanent secretary a federal government, akwai ran da aka samu slot na wata ma'aikata mai nauyi, mai nishi, wanda yake bayan allowances na tahe-tahe, albashin wanda za a kai ana buƙatar kahin ma a kai shi ya kasance yana da digiri na farko da na biyu duka accounting. Da ya zo bai ce a je a nemo mai cikin 'yan uwa ne wanda adda accounting digiri na farko da na biyu. Haka ya saki abun, ya ce a je a kawo mai competent wanda ka iya kare martabat jiha ko da an tura shi. Aka je aka ɗauko abokinmu, yana Inland Revenue Service, aka ba shi aikin nan. Ina tabbata maka bawan Allah nan ba a shekara 2 ba, one, ya sai luxury mota, two, ya gina gida mai ji da gani da befitting touches. Kasan mu maza da yake in aka daga daga can zuwa nan, har yayi dan yi yunkurin kila ma zai ƙara wata mata, amma da yake shi ma bature ne na ƙwarai, daga ƙarshe al'amarin bai yi ba, amma rayuwa ta canza daga inda yake. Na ji daɗi da tuni da Abu Magaji, tabbas tarihi ba zai mance shi ba ga irin kalar waɗannan al'amura. So in ka duba misali yanzu, in ka zaɓi ɗan majalisa ko na jiha ko na tarayya, primary responsibility, aikin da aka gare shi shine ya gabatar da motion da bill wanda zai ceci yankin da ya zaɓe shi. Amma kuma with this sai a haɗa da welfare, with this sai su yi amfani da damar su samu mutane aiki ga waɗanda suke yi. So abin da nake magana nan ne shine kada mu ba welfareism effort ya hi gaban cewa bari mu gina rayuwar matasa. Ni ina magana ne a zamana na matashi, ina magana ne a zamana na ɗan jihar Zamfara, ina magana ne a zamana na mai kishin jiha da son ɗagawarta daga inda take zuwa mataki na gaba, kamar next level da aka kira ko kuma another level. Waɗannan in ka dube su ka cokam, za ka duba cewa abubuwa ne waɗanda in an ka ɗauki matakai kansu, to da ikon Allah za mu canza daga siyasar da muke zuwa wata siyasa ta daban wadda ta ɗauki dimension wanda an na daban. Wannan program da na zo yau ba zai kammala ba sai na yi wani nuni wanda ya ishi mai hankali. Magana gaskiya, mu matasa masu shekaru irina ba gajiya muka yi ba, ba ganin kasawa su muka yi ba, ba mu ce ba su isa ba. In dai cikin ƙasashen Afirka za a samu shugabannin ƙasa ƙasa ga shekara 40, in dai har gwamnan farar hula na farko, ginshiki na siyasa a jihar Zamfara bayan an yi ta, wanda gare shi an ka fara, duk wanda ya yi bayan shi ya biyo, ma'ana His Excellency Distinguished Senator Ahmad Sani Yariman Bakura zai zama gwamnan jihar Zamfara a shekara 39 cif, ko da an karantsar da shi 1999 su an gare shi. Ina da fact, ina da figure. Kuma an kai shi ya zo da abubuwa waɗanda ba a gane su ba kahin ya zo, amma zuwa ne ya tabbatar da su. Na farko, shi a gwamna na farko ga tarihin Najeriya cikin waɗannan shekarun da an gare shi, ana ganin ba su da yawa, ya tabbatar da shari'ar musulunci. Kuma shari'ar musulunci ko hasibin iza hasabin ga lokacin da ya ta ya san ta yi amfani, ta yi aiki. Duk yau yaro wanda ɗan da shekara 25 zuwa 30, 25 dai, bari kar in kai 30, bai san existence na Ri'o Silma ba, saboda ko an haihe shi yana cikin tawo.
Yaro da adda waɗanga shekaru da nan maimaita bai san Worldwise ba.
Har ma 30.
Bai san haskani mota ba.
Har 30.
Bai san gidajen su 'yan mayanci ba. Bai san wani ginshiki da an kai wanga iskanci ba. Wata da lido nan, wata zuma, wata ina, bai zo ya ga ana sai da giya Zamfara ba ga hili. Ina ganin wannan kuma ai is a plus.
It's plus.
Kuma duba da, sorry, shekarun ba su kai ba, amma tunanin ya kai. To yanzu mun kai gabar da operation ɗin da nake ta magana kahin yau gab yake da fara aiki na Young Shall Lead. Muna da matasa masu potentiality, muna da matasa masu ilimi, muna da matasa waɗanda adda liba, muna da matasa waɗanda they can deliver, ma'ana suna iya abin da duk ya kamata. Don haka surƙullan da gare mu gaban mu, mu ma matasa a ba mu dama mu gwada mu gani ko muna iya canza akalar wasu abubuwa da ke tafiya kan kurakurai. Ƙarshe cikin waɗannan bayanan da na yi, mu haski ɗabi'a ko kuma ɗariƙa ta siyasa irin ta Rabi'u Musa Kwankwaso, that is former governor na Kano State. Ga sadda ya ci kujerar gwamna da ya tsaida yaronsa Abba Yusuf gida-gida, ko zaɓen da an kai na farko garanti su sun kaci zaɓe, amma superior power da sauran abubuwa suka juya. Aka zo ga na biyu, the same 2023, His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai kasa a gwiwa ba. He keep on pursuing abubuwan nan da kuma aƙidun da yake da su, saboda cikin record ɗin da nake da shi, bai gwamna bayan duk abin da ya yi na gina matasan, ya sake ibat matasa 'yan Kano mutum kwara 500 ya tura su ƙasashe ba na cikin Najeriya ba, ƙasa amin ba makarantun Najeriya ba, ƙasashe waɗanda suka ci gaba, waɗannan medicine, engineering da sauran abubuwa.
Masu cin kuɗi.
Masu cin kuɗi, pilot.
Pilot.
Da ya dawo, akwai ran da cikin yaren da ya tura sun kayu, shi ya jawo jirgi daga Abuja ya kawo shi Kano. Yana sauka ya ce gaban shi ya faɗi ya gaisuwa, ya ce, "Yaro, daga yana?" Ya ce, "Ina cikin waɗanda kai kai sponsoring ina muka tafi."
Akwai daɗi.
Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wanda ya ƙare digiri da kyar da azaba.
Ayyo.
Wata ta yadda za ta aure shi cikin ba shida sun yi karatu tare. The same scholarship ta Rabi'u Musa Kwankwaso ta ɗauke shi, ta ɗauke ta, an haka su Cyprus, suka je suka yi masters. Suna dawowa aka tura su North West University, sun ka ci gaba da karantarwa. Gida, mota, abincin alfarma, taimakon al'umma, babu wanda ba su iya yi. Yanzu kallon waɗanga mutane sai ka ce yau Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo da ɗariƙa ya ce ga abin da zai yi, sai su ce ba su yi. Su kalla waɗannan abubuwa muke buƙata a ci gaba da ɗora su inda an kai. Ƙarshen zango, in ɗauki ƙwara guda in ba saura, saboda ina son in taɓa kowane angle ne in gani ko da zan iya balancing abubuwan nan. Rep Gusau Tsafe Federal Constituency, bayani na ba zai kammala ba sai na tuna da shi. Why? Because in ka duba bayan welfare da aka yi ta maganganu na menene na menene, duka basu waɗannan material abubuwa ne, amma gehen empowerment na matasa, daga ran da ya koma majalisa wagga maya ta biyu zuwa yau, ka ƙidanya number of matashin da ya saman ma aiki wuraren ƙwarai cewa su je domin su samu dogara ga kansu. In kana bibiyar social media, can zaka ga an ɗaga offer ƙwara 10, nan ka ga an ɗaga wata 15. To ka haɗa figure ɗin ka gano yau matashi nawa ne Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya kai inda ake. Mu a Zamfara yanzu, mu matasan Zamfara yanzu mun dawo daga kallon wasu da a can sama. A'a, mu yanzu rayuwarmu muke son a ɗabbaƙa ta, a gina ta bisa ga tafarki abin da za mu iya dogara ga kanshi domin mu samu maslaha da mafita, domin mu ma yadda an kai muna mu mai da buki ga wasu. Waɗannan su ne bayanan da nake da su tafe yau. Malam Yusuf, lokaci ya ba mu dama.
Magana shi Muna da sanata bayan shi Kabiru Mai Palace.
Muka sake. Wa in fact.
Wanda ya kawo university.
Eh to.
Ikira.
Eh to, Ikira, I'm not saying no. Yeah, Ikira kawo a university ta Health.
Health. A arewacin wannan Northwest.
A arewacin Najeriya. Eh, Northwest.
Babu ta ba.
Wannan bill ɗin da ya yi passing ya zama doka, in ba a ce mishi an gode ba, ba za a ce Allah wadda ba. Tabbas a nan gefen an yi ƙoƙari.
Gaba ɗaya yankin babu
Eh, amma kuma still ina kira da shiwa shi ma ya bi footstep, ma'ana ƙafafun waɗanda suka yi har gobe. Abin da dogon magana ta a gina matasa su canza daga yanayin da suke zuwa wani yanayi, ba na ce of course
To amma abin da zaka gani kai comrade, kasancewar matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, idan babu matasa kusan babu al'umma. Saboda duk wannan gwagwarmaya da ake yi da lokacin shekarun samartakan mutum ne zai iya yi. Idan kai wani shekaru yana ji yana gani zai bari. Amma idan zaka kula cewa matasa sun sha fitowa a siyasa, maybe kila su fito su waɗanda kila ba su da ƙarfi, kila jama'a ko kuma wani abu. In baka fito kila wannan cycle ɗin ba na a ce ruling party ko kuma strong opposition party, to ƙarshe sai ka ga ba za ka iya cin zaɓe ba. Ƙarshe matasa da sai matasa ne yan uwanka za su ƙulla a ka da kai. Kila maybe baka da kuɗi financially, baka da mene, to kuma abubuwan matasa abubuwan
Allah Yusuf, bari in ɗan dakatar da kai domin ka samu fahimtar abubuwan da nika magana. In kana magana strong parties,
Ita ce masu kansu matasa ma suna da tasu matsala.
In ka ce strong parties, In ka ce strong parties, in ka ce APC, PDP, akwai wasu strong parties?
saboda matasa aka kada matasa. Babu.
Eh?
Babu.
To ya an kai NNPP ta ci zaɓen gwamna da 'yan majalisu masu rinjaye both a state assembly zuwa national assembly?
To sai ka duba matasa ne yawancin su.
Matasa ne, duk masu jini ga jiki ne. Ai su sun ka jefa ƙuri'a sun ka tsare ta.
To a nan jihar Zamfara ya za mu samu wannan?
Ba mu ci gaba da wannan, kuma ba mu fatan mu ci gaba ga wannan. Kai, wannan bayani da nake maka, Mun ɗauko wannan na Operation Young Shall Lead.
To kana ganin an ɗauki layi? Sannan matasa ba su da kuɗi.
Ba
Kuma babu siyasa babu kuɗi. Akwai kuɗaɗen da ake kashewa tun daga sayan fom, tun daga mobilizing da wayan makan al'umma, ila shiga kafofin yaɗa labarai. Kafofin yaɗa labarai suna da cin kuɗi na ya za a ilmantar da mutane. Yanzu wanga bayanin da ke yi, akwai wasu waɗanda yanzu suka fara jin wanga bayanin. To kaga ana buƙatar a yi sensitization, ma'ana a wayan mu mutane kansu akan wannan don su fahimta.
Kai, akwai mu waɗanda ma in za a yi alleviating ɗinsu, a ɗaga su daga abin da sun kai takara zuwa wani wanda ba zan faɗa maka ba yanzu, in lokaci ya za ka sani, don ba ina magana ba ne as a party partisan, ina magana ne as an activist, magana ta ƙwarar gaskiya. Amma shi Operation Young Shall Lead, wanda ni Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma nike state coordinator ɗin shi, ba zan buɗa maka sauran abin da annan ba. Akwai sauran 'yan kwanaki wanda ina da full academic doctor mai suna Dakta kwara 39 ciki, kuma duk cikin wannan operation ɗin babu wanda ya haura shekara 50. Bakin 50 ne abin da ya yi ƙasa muke tafiya da waɗannan abubuwa. Don haka mu za mu yi ma matasa ginshiki da al'amura. Duk wani matashi da ya riƙe kujera ta siyasa ya yi abun a zo a yaba, to za mu mai da buki.
Ko wani party yake?
This is Babu magana, ina son ka sani.
Ba ku da party. Ko za a ɗauko party ne a ku tsayar da
Ba wani party da za mu tsaye the same cikin wanga partin da mu za a kitsa, da mu za a dafa, da mu za a cinta, a kasa, a raba, kowa ya wuce
Tun daga shugabancin gwamnoni, 'yan majalisa da sauransu har shugaban ƙasa, kasancewar kila shugabannin da muka yi.
In na ce maka gwamnoni zuwa shugaban ƙasa, na yi maka babba da faɗi. Operation Young Shall Lead pilot study ne aka fara gwadawa nan cikin jihar Zamfara, za mu fara yi ne.
To abin da zaka duba cewa comrade, abu na ƙarshe ɗan tambayar nake son ya kasancewar lokaci na hararan mu, kusan za mu iya cewa wayanda suke takara a halin yanzu da kuma masu nema, kamar yanzu shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za mu iya cewa kusan shekara 80 kila ma ko fiye da ma haka. Haka President Buhari shi kan shi ko da ya hau tsoho ne. Za mu iya cewa Atiku ma mai nema kusan tsoho ne. Za mu iya cewa irin su Peter ma Obi ne adda ɗan dama dama, su Kwankwaso adda ɗan dama dama irin 60 haka da sauransu. To yanzu kai kana ganin idan matasa suka samu irin wannan damar, saboda sometime akwai ƙalubalen da ake fuskanta cewa za ka ga an samu matashi, amma dai za ka ga an kama shi da wani laifi, cin hanci ko meye. Kamar yanzu shugaban EFCC, wanda ya shugaban EFCC kanta bayan ya sauka ko kuma an saukar da shi a wannan mulki, ana zargin shi, kuma matashi ne gaba ɗaya bai kai shekara 40 ba bawa. To kana ganin a haka akwai mafita ne? Abin da sannan ma wannan tambayar dan matasa wani so su yi tunanin irin haka, To na san kai kaɗai ke iya bada wannan ansa ko kuma ka yi fashin baki cikin minti 1 ko minti.
Yanzu cikin bayanan da ka yi da ka kira former EFCC boss Bawa daga Kebbi State, an kama shi da almundahana, an hitar da shi, ya huskanci bincike, an yi duk abin da aka yi. Wannan kwara ɗaya ka kawo, amma matashi nawa ya yi abun a zo a yaba? Kafin ka samu matashi kwara guda ya yi abun da za a ce Allah waddai, sai ka samu waɗanda sun kai abun cewa an gode sun kai 40, 50 ko 100. Don haka ko statistics ka ɗauka, wannan range ɗin yana nan. Malam Yusuf, ka san harkar jarida harka ce ta gina rami, tura mutum ya faɗa ciki. To kasancewa ta universal dual purpose, ina kalle da kai, rame da kake son ka buɗa, lokaci bai yi ba na in buɗe ma'anoni na Operation Young Shall Lead. Ina nan ga magana ta, za mu fara aiki ba da daɗewa ba.
To, comrade, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kasancewar mun ɗan ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa, kuma wannan shiri zai zanki zuwa lokaci bayan lokaci domin ilmantar da al'umma, faɗakar da su akan abin da ya shafi wannan sabon ƙungiya ta Young Shall Lead, wanda Comrade Nasir Ahmad Adamu Zarma ke coordinator na jihar Zamfara. Nan kai dai muna godiya bisa ga wannan fashin baki da kai tun daga Honorable Wadatau Madawaki, aka dawo Abdulaziz Yari, aka dawo Sanata Sahabi Kaura, aka dai taɓo kowace sakta, kuma dan ba dan komai ba dan ka auna abin da ya dace su yi da kuma wannan fashin baki yayi. Kuma na san insha Allah masu kallon mu, sauran mu za su ji daɗin wannan tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.